Bismillahir Rahmanir Rahim. Karan bana. Babi na huɗu. Yau akwai wani babban tarko da sai ke son ɗana wa ɗan Maliki, don haka tun safe suke shawarar yadda shirin zai kasance. Wasu kaya ne jikinta sinin wanda ko kallo ɗaya za ka yi mata ka ɗauka bata san gabas ba. Duk wata sura ta jikinta kayan sun nuna. Gudun kar mamanta ta faɗa sa ta ɗauki wata after dress ta saka ta yi rolin ɗan kwanon. Yusra kuma wata doguwar riga ce a jikinta wacce ta dace da zubin jikin nata. Fitowa suka yi rankai rankai za su fice, da sauri mama ta tsaye da su, ina za ku haka? Kama kama suka fara, hakan ne yasa ta gane inda za su. Wai me yasa ba kwa jin magana ne? Na ce ku bar yaron nan haka amma kun kice ko? Ko tunaninku abin da kuke masa zai dawo da Maryam da Awwala ne? Ba na so na ce ku bar shi haka. Mama ki yi haƙuri don Allah, insha Allah za mu daina, cewar Yusra tana so sakiya. Taslim ko shiru tai tana kallon mama. In dai a bari ba na so gaskiya wannan ai sai ku zubarwa da kanku mutunci idan mutane. Haka dai tai ta fada, daga baya ta bar su suka fice. Ya fa suka nufa yau ma guri suka samu suka zauna, kowace sanye da gilas a idan ta irin manyan nan. Sosai ya musu kyau. Kiran dan Maliki suka yi a zuwan Tasnim ta iso. Sosai ya murna dan shi ya san Taslim na son shi, dan daga Yola Kedi ba ta mata nisa, dan kawai ta zo ta gan shi. Shi ya san ya gama dacewa da mai sansa. Isawarsa kenan tagwayen momi kyau iya kyau, abin sai godiyar Allah. Tafe suke suna takun kasaita, kai daga nan su kasan sun gama haɗuwa. Amma ne yayi waya a kawo musu mota, gasu sun iso airport a Kaduna. Da yake ba kaya gare su ba, daga su sai wayoyin hannunsu, takuwa suka yi suka fito zuwa wajen arrivals din. Idan su ne ya sauka kan su Yusra da ke zaune. Masha Allah dukansu suka ayyana a zuciyarsu. Ganin su cikin shigar mutunci, kar ma dai Taslim da tarfa kan tarub suna nan suna kallon su dan Maliki ya iso gurin. Mamaki ne ya kama twins din momi ganin Yusra ta kwasa da gudu ta buya bayan flowers. Taslim kuma da sauri ta cire doguwar rigar jikinta. Wa iyazu billah ita ABB ke nanata a zuciyar shi sanda ya ga shigar ta ke jikin Taslim. Mamakin ABB ya karu ne sanda na cikin motar ya fito ya ga Taslim ta ruga da gudu ta rungume shi. Shi kuma ya daga ta yana jujjuya ta. Luhu ya tafi zai faɗi, da sauri Ammar ya riko shi. Saboda ganin yanayin da ABB ya shiga, Ammar gaba ɗaya ya ruɗe, faɗi yake yi. Haba Awal Bukar Borno, ka dawo cikin natsuwar ka mana. Yau ka fara ganin watsatsun 'yan mata da maza, please be a man mana. Sunan da ake kira na yasa Yusra fitowa da gudu daga inda ta ɓoye, hannunta riƙe da gilas ɗin fuskar ta da ta cire. Baki abu ɗaya Yusra ke kallon su, so take ta gano waye Awal ɗin a cikin su. Shi ma Awal cike da mamaki yake kallon Yusra, dan ɗazu bai gane ta ba saboda gilas ɗin fuskar ta, sai yanzu ya gane ta. Da ƙyar ya iya cewa Yusra. Wata ƙara ta saki gami da runtumawa da gudu ta rungume shi, sai yanzu ta gano yaya Awal ɗin nata, da muryar shi ta gane shi. Kuka take sosai ta kurkume shi tana faɗin, yaya Awal dama kana raya, bakin ciki ke neman kashe mu. Kanta yake shafa, hawa yana bin idan sai ya gaza magana. Suna haka direban da aka turo ɗaukar sai iso, don haka jin sa Ammar yayi zuwa mota suka bar airport ɗin. Gidan sai Yusra suka sa direban ya kai su, inda har yanzu Yusra na jikin Awal ɗin tana kuka. Da sallama suka shiga gidan, Umman Taslim ta ce ta amsa musu. Ita ma bata gane Awal ba, don haka sanar da zuwa ta shiga yi musu. Sai da ya duka yana gaishe ta ne ta zabura ta ce, wannan ko ba Awwalu ba ne? Ni ne Umma, Awwal ya bata amsa. Dan tsananin farin ciki bata san sanda ta kamo hannun shi ta riƙe tana kuka ba. Da kyar ta shiru sannan ta ce, ka san Maryam ba ta ko? Rintsa ido ya wasu hawaye na bin fuskar shi ce, na sani Umma. Da sauri Yusra ta juyo tana kallon shi ta ce, yaya ta ya ka sani? Wasu hawayen ya share sannan ya fara ba su labari. A yadda momi ta shaida min, ta ce sanda aka yi na asibitin Potifar akan idon ta aka yi, saboda tana gurin har zuwa sanda Hisham ya ƙi biyan kuɗin aikin kafata. Duk tana gurin lokacin mijin antin Ammar ba lafiya, ta zo duba shi a asibitin. Ko da aka ɗauko ni zuwa gida ta biyo mu a baya, ta zo ta ga gidanmu. Bayan fita ke da Maryam, Hisham ma ya fita, shine ta shigo cikin gidan ta zo har ɗakin da nake ita da direban ta. Bata jira komai ba ta sa direban ya ɗauke ni zuwa mota. Ta maida ni asibiti inda ta tambaye su in akwai yadda za a yi ba tare da an yanke min kafa ba. Shine suka shaida mata sai dai a kai ni Indiya, can ne akwai likitoci kwararru. Momi ta tafi da ni Abuja ta min duk abin da ya dace game da tafiya da ni Indiya, inda muka tafi ni da ita da Amir domin ya taimaka mata da kulawa da ni. Tsawon shekara guda muka yi a can, zuwa lokacin kuma Maryam ta rasu. Mun samu saƙon ne daga bakin antan Ammar wacce ta ganku a asibiti sanda Maryam ta rasu. Shine ta kira mun tana faɗa mata wata ƴar uwata ta rasu saboda sun ganku tare da ni a Portable. Ko da ta bayanin kamannin mai rasuwar, a nan na gane Maryam ce. Na yi kuka sosai da rashin adalar matata wacce har gobe nake kewarta. Kuka ne ya ci ƙarfin shi, shi yasa ya yi shiru. Da ƙyar ya daure ya ci gaba. Tun daga nan na sha alwashin ba zan dawo gare ku ba sai na samu ilimin da zan iya rungumar rayuwarku. Momi ta mun komai, ta tura ni ƙasar Moscow ni da Amar muka karanci fannin kiwon lafiya. Shekaran jiya muka dawo ƙasar. Sosai labarin ya girgiza su bayan yan koke-koken da ba a rasa ba. Awal ya koma Awal din shi na ainihi. Wani wawan mari ya kifa ya sura wanda ya sa ta sakin fitsari a zaune. Sai daga nan ta ya ɗauke ya dawo, miƙe waye ya fara dukanta.
Da sauri Ammar ya kan shi ya riƙe shi yayin da Yusra ta rukurkuma Ammar ɗin tana kuka. Da kyar Umma ta samu Awul ya zauna yana huci ta ce, "Awwal, me ta yi maka daga zuwa sai duka?" Hawa ya share ya ce, "Umma, me Yusra take nema da zai sa ta faɗa harkar karuwanci?" Daga Yusra har Umma sun girgiza da jan kalmar. "Wani irin karuwanci kuma, Awwal?" "Umma, inda kin ga hamshakir karuwar da na ga Yusra tare da ita, wallahi sai kin yi mamaki. Awwal, Yusra ba ta da abokiyar yawo sai Taslim, tare suke fita tare suke dawowa. Anya Yusra kuwa ka gani?" cewar Umma cike da waswasi.
Ba tare da Taslim na gansu ba, ita kaɗai na gani tare da karuwar. Wallahi Umma, ni da Taslim ya gama tare muke fitowa, cewar Yusra cikin kuka. Duka ya koya bakinta, Allah ya so ta ta kauce. Ita tare kuka fita, ina Taslim ɗin take yanzu? Inji Umma. Dawar cewa Yusra ta ce cikin inda inda suna tare da Yaya Hisham. "What, kina nufin wacce na ganku tare da Taslim ce?" inji Awal yana huci. In ita ce, inji Yusra. Shi dai Ammar tun da Yusra ta ci kwaikwayo shi ta ki sakin sa, dan dama ta manta riƙe take da mutum. Haɗuwar jikin shi da nata ya haifar da baƙon al'amari a rayuwar shi, shi yasa ko motsin kirki ya gaza yi. Umma ta ruɗe tana son jin abin da ya faru da Tasnim ɗin. Awal sanin da in ya faɗi mata ranta zai ɓace sa yayi shiru kawai ya miƙe ya fice ƙofar gida. Sai a lokacin Ammar ya kama hannun Yusra ya fara ƙoƙarin raba ta da jikin shi. Sai a lokacin idan ta ya kai kan irin riƙon da ta yi mishi. Kunya ce ta kama ta, da sauri ta sake shi ta fara sosa kai. Murmushi ya yi mata gami da furta, "Kin fara ku ba laifi." Dago kai tai tana kallon shi. Murmushi ya kashe mata ido gami da ɗaga mata gida ya bi hanyar fita daga gida. Zama ta yi da bas a ƙasa, sanyin da ta ji jikinta ne ya sa ta tuna ta yi fitsari da yaya Awul ya kifa mata mali. Da sauri ta miƙe tsaye tana waige-waige lokacin Ammar ya kai bakin ƙofar fita. Hango bayan rigar shi ta a jike da fitsarin wanda ta san bai san da shi a jikin shi ba, kuma in ta bar shi ya fita zai je ya yi sallah. Rasa abin yi ta yi kawai sai ta ɗauki buta ta bi shi da gudu, rigar shi ta riko ta baya. Waigowa idan ya ga ya riƙe shi, suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kai ta kasa magana. Sai waige ta idanuwa take, ga buta shaƙe da ruwa a hannunta. Tsayawa yana kare mata kallo yana murmushi. Ganin ta kasa magana ne yasa ya ce, "To kin gama kallon nawa na tafi?" Dago manyan idanuwanta ta yi da sauri ta dube shi, bakinta na rawa ta ce, "Ba kallon ka nake yi ba dama." Sai kuma ta yi shiru. "Dama me?" ya tambaya yana murmushi. "Fitsari," ta karasa karasawa. Dariya ya ce, "A lalle kin da ku yanzu dan zaki fitsari kuma ai ba sai kin faɗi min ba," ya karasa maganar yana dariya. Sosai kunya ta kama ta, amma ba ta da zaɓi, dole ta yi magana. "A dama na riga da na yi shi ne ai." "Shine mai to zan sa maka ruwa," ta bashi amsa a burkice. Dariya sosai ta kama shi, cikin dariya ce, "Ke da fitsari ni kuma za a sa wa ruwa? Anya dukan ke bai taba miki ƙwaƙwalwa ba kuwa?" Ya garasa maganar yana dariya. Kuka ta sa mishi abinda ta turo baki gaba. Tsayawa yana kallon yadda kukan ke mata kyau. Ganin da gaske take yi ne yasa ya matso kusa da ita ya riƙe hannunta ya ce, ya ɗora hannun akan bakinta sannan ya ce cikin sanyin murya, "Faɗa min abin da yake so ki faɗa min, kin ji kanwata?" Cikin muryar kuka ta ce, "Dama tun ɗazun a airport ina jin fitsari, ina so in na dawo gida ne, shine yaya da ya mare ni fitsarin ya fito ya ɓata maka riga, shine nake so na sa maka ruwa." Ta karasa maganar idan ta rufe tana kuka. Sosai ya ji tausayin Yusra dan ya san in wata ce ba za ta taba kunya ta kanta a gaban shi ta ce ta yi masa fitsari ba. Wai ga ya ga inda fitsarin ya taba cike da kulawa ya ce, "To Amala labu da idan naki ki sa min ruwa." Budewa ta ta sauke cikin nasa da sauri ta kasa da nata dan ba za ta jure kallon shi ba. Dukawa ta ta wanke daidai inda fitsarin ya taba sannan ta dago ta kai duban ta gurin shi, shi ma ita yake kallo. Da sauri ta yarda butar a gurin ta duka da gudu zuwa cikin gida. Jiyawa ya fice yana dariya je ya samu Awwal da ke mota yana jiran shi. Shiga yi direba ya ja suka nufi gidan antinsu. Ita kuwa Yusra mamakin kyau da haduwar Ammar take dan ita bata taba ganin namiji kamar sa ba in aka cire yayanta Awwal. Tun da suka tafi Awwal ke faman huci, ya kosa ya ji labarin abin da ya faru bayan tafiyar shi da har ya mai da kanwarsa da kanwar matarsa karuwa. Ammar cike da jin daɗi ya ce, "Awwal mutumi na, ni fa na ga iri a gidanku, don Allah ka gyara min wasan," ya faɗi yana dariya. Da sauri Awwal ya jiyo yana kallon shi gami da farta, "Shashancin banza kai, yanzu har kaga abin so a tattare da su, to ni ba ƙaramin mutum ba ne, wallahi ba zan yada girma na ba." Dariya Ammar yayi sannan ya ce, "Ta aiko ni na ga abin so ba kaɗan ba, kai da baka gani ba Allah ya makantar da kai, kuma wallahi sai na gabatar da kaina a gurinta." Ta kuma sha'awar ya ce cikin fushi, "Kada ka kuskura ka yi gangancin furta kalmar so gare ta, don faruwar hakan raini zai jawo mana, kaji na faɗa maka." Kwacewa ya daga rikon da ya masa ya ce, "Look Awal, ni fa ba ladifi ba ne, namiji ne ni lafiyayye, kaga ko dole sai da mace a cikin lamarina. Na ga Yusra ta yi min a yadda nake son mace ta kasance, kuma ni ma ina da iko akan Yusra matuƙar kai yayanta ne, don haka wallahi ba ja babu baya. Dan dama so ɗaya take zuwa a rayuwa." Tsaki Awal yayi ya ce, "Ai kai wallahi addu'ar momi ce ke natsar da kai, amma da ba ƙaramin ɗan taure za a yi ba." Dariya Ammar yake har da hawaye cikin dariyar ya ce.
Yau na ga masifa, daga na buƙaci aure sai kuma a ce min dan taure. I dai na ji akuyancin da na shekaru 35 ban yi shi ba shine nake so na yi da matata, dan bakin ciki kawai. Dan kai ka san hanya shine me kake so kar na sani. Takaici ne ya hana Awwal magana har suka karaso gidan antin. Anti Zainab ta yi murna da ganin su, ta rasa inda za ta saka su. Cikin lokaci kankani aka cika musu gaban su da kayan abinci kala-kala. Da yake sun kwaso yunwa, zama suka yi suna cin abincin. Bayan sun gama ne suka zauna hira da antin tasu. Sosai suka ji daɗin yadda ta tarbe su. Yarinyar ta ta shigo cikin shigar ɗaukar hankali da ɗan gudunta, ta je ta runguma Ammar, ta yi masa kiss a kumatu gami da masa barka da dawowa. Sannan ta isa gun Awal, shi ma ta rungume shi ta yi masa kiss ɗin a kumatu. Tarab ta zauna kan cinyar shi, ta sa hannunta ta sakalo wuyar shi, tana murmushi ta ce, "Yayi Awal, kayi kyau sosai, Masko ta karɓe ka." Awal gaba ɗaya ya dabarce zaman da zuƙeƙƙiyar budurwar ta kan cinyar shi. Ba abin da ya fi ɗaurewa Awal kai kamar ganin yadda anti ta yi kamar bata ga abin da 'yar ta ta yi ba. Amma da ke gefe dariya ce ke son ƙwace masa, yana maida ta dan ya san an yi wa Awal ba daidai ba. Cikin murmushi mai kama da yaƙe Awal ya ce, "Thank you, my sis." Yarinyar mai suna Zaitun murmushi ta gami da fari da idanu. Ganin bata da niyyar daga shi ne yasa ya ce mata, "Sis, me momi ke baki ne kike da nauyi haka? Ni dai daga na karki karya ne." Murmushi ta gami da rufe ido ta miƙe ta zauna kusa da shi. Gaba ɗaya zaman gurin ya isha Awwal, don haka miƙewa ya ce wa anti za su dawo. Suna fita ƙofar gidan Ammar ya fara dariyar da ya tara. Cikin dariyar ya ce, "Kai mutumi na, yau fa Zaitun ta mori cinya." Ya sake tuntsirewa da dariya. Duka Awwal ya kai masa gami da faɗan, "Ai kai dama ɗan iska ne wallahi, kuma ba zan sake dawowa ba." Sosai Ammar ke cin dariyar Awwal. A haka suka shiga mota zuwa gidan su Yusra. Taslim ko tunda suka tafi da ɗan Maliki hotel suka nufa. Sosai ɗan Maliki ya kwadaita da Taslim, don haka nuna mata manufar shi a fili. Taslim tsoro ne ya kama ta, amma ta daure cikin dakewar murya ta ce, "Baby, sai rawar kafa kake, kaɗan jira zuwa anjima mana. Baby, ke ɗin ce hot cake, ba zan iya jurewa ba, zuwa anjima please." Murmushi ta yi mai kamar kuka ta ce, "To amma ai ni ban shirya ba." Dariya ya sosai sannan ya ce, "Ai shi dama ba a shiri, don haka zan sa yake shirya da kyau." Ganin fa da gaske yake ne yasa Taslim shiga tashin hankali. Ƙoƙarin haɗa bakinsa yake guri guda, ita kuma ta ƙi yarda. Ƙwace kanta ta yi ta fara ja da baya yana binta. Nan fa kokawa ta kaure tsakanin su, idan ɗan Maliki ya gama rufewa, burin shi biya buƙatar shi akan Taslim. Wayo Taslim, kuka take iya ƙarfinta. Zuwa lokacin ya cire rigar jikinta, daga ita sai dogon wando da bra. Ganin ba sarki sai Allah ne ya sa Taslim buɗe ƙofar ɗakin ta fice da gudu. Da yake tana da gashi mai tsayi kuma ya sako kan fuskar ta, isa ba mai gane fuskar ta. Hannunta kare da puffs ɗinta ta fice daga cikin hotel ɗin a 360. Tana isa bakin titi, Awal da Amar na isuwa daidai gurin cikin motar gidan antinsa Amar za su gidan su Yusra. To fa ga Awal ga Tasnim. Dan Maliki ne ya karaso bakin titin da gudu, yana karasowa su Awal su ma na karasowa. Fara jan Taslim yayi, da yake unguwar GRA ce bai sa ba mutane sai jefi jefi. Ihu take tana kai masa duka, shi kuma ba wai yana jin ta dan ya je ya iskanci da ita ba ne, kawai bai so wani ya kallar masa ita a haka ne shine yake so ta koma ta sa kayanta. Ita kuma da yake ta firgita da shi ne yasa ta dinga yi masa kuka tana dukar shi. Su Awal har sun wuce suka hangi ana cin dambe tsakanin Taslim da ɗan Malikin. Ba Awal bai gane ko waye ba sai da ɗan Maliki ya waigo Awal ya gane dogon wandon da ya ga Taslim ɗazu da shi a airport. Ƙarar birkin da ya taka ne yasa Taslim da ɗan Maliki waigawa gurin. Bude motar ya fice, zuciyar shi na ƙuna ya isa gaban su. Dan Maliki tas ya gane Awal, jikin shi ne ya fara bari. Kamar mazari yana so ya ambaci sunan Awal amma ya kasa. Shi ko Awal ko kula shi bai yi ba, hannun da ya riƙa Taslim ya sa hannu ya cire. Jan ta yi da duk ƙarfin shi, yayin da ita kuma sai kuka take tana son kare puffs ɗinta, ba hali tun da ya riƙe hannu. Mota a jefa ta yana shiga, bai jira Amar ba ya shigo bai ja motar da mahaukacin gudu. Sai a lokacin natsuwa ta zo wa ɗan Maliki, ya tuna Awwal ya tafi masa da Taslim. Da gudu ya bi bayan motar yana, "No, ka tsaya ka sauke min ita, da ni za ka yi ba ita ba." Ina Awwal bai ma san yana yi ba. Amma tsaye ya rasa gurin zuwa, don haka waya ya turo ya kira antinsa ya mata kwatancen inda yake, ta tura masa da direba. Dan Maliki da gudu ya koma cikin hotel din ya ɗauko motar shi ba bayan Awwal, sai dai Awwal ya ɓace masa bai gan shi ba. Kuka yake har da hawaye saboda baƙin ciki, ganin masa Taslim da Awwal yayi ba riga. Zuciyar shi na zafi kamar za ta fashe, ya rasa yadda zai yi. Awwal ko da Taslim bai zame ko ina da ita ba sai tsohon gidansa na Rigasa. Akwai makulli a jikin ƙofar gidan, amma duka ɗaya ya masa ya buɗe ya wurga ta ciki. Yana shiga ya mai da ƙofar ya rufe. Taslim mamakin dawowar yaya Awwal ɗin take dan ta gane shi. Awwal belt ɗin jikin shi zare ya fara cin karo ta yana huci. Baya ta fara ja tana faɗin, "Yaya, me na yi? Naga kamar zaka dake ni." Shimfiɗa mata ɗaya a cinye. Wayyo Taslim, ai ta saki hannayenta.
Da ta ƙara bobs ɗin da ta fara sosa gurin. Ci gaba ya da dukanta yadda ya ga dama, ihu take iya ƙarfinta, amma bai ƙyale ta ba sai da jini ya fara fita a jikinta, sannan ya nemi wani tsohon turmi ya zauna a kai. Taslim ko yana kwance tana kukan baƙin ciki. Wayar shi ciro ya ce mata, "Ba nan bar Yusra." Ba musu ta karanta mishi dan tana masifar jin tsoron shi yanzu. Kira ɗaya Yusra ta ɗauka, "Yanzu ki zo tsohon gidanmu ki same ni, in kika ɓata lokaci za ki sha mamakin abin da zan miki." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Wayo Yusra, jikin ta ne ya karta sai da ta zaga sannan ta zo ta sha babban hijabi ta tafi kiran ta yaya Awwal ya mata. Ta yi gumi ka shirban kamun ta isa saboda tsoron haɗuwa da shi. Har ta iso ƙofar gidan bata daina ambaton Allah ba. Tura ƙofar ta ta shiga gidan, na nan yadda suka bar shi sai dai ƙurar da ya ganin Taslim ƙwarshe jiki duk jini ne yasa Yusra fara kuka tun kan ta gama ƙarasawa cikin gidan. Aiko tana ƙarasawa ya rufe ta da duka ita ma sai da ya mata yadda ya wa Taslim, sannan ya turke su su shaida masa abin da ya faru bayan baya nan. Kuma ya ba su tabbacin in suka masa ƙarya sai ya masa abin da ya fi haka. So mu hai saurare. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.